Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a 12 ga watan 4 na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. Cikin labaran za ku cewa al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda gwamnatin tarayya tana shirye-shiryen biyan ma'aikatan SSANU da nasu albashinsu. Ma'aikatan sun tsunduma yajin aiki ne kusan lokaci guda da malaman jami'o'in ASUU, amma gwamnati ta biya ASUU albashin watannin da suka shafe suna yajin aiki, amma su SSANU shiru. Haka zalika gwamnatin tarayya ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba ta share musu hawaye ganin cewa sun dawo bakin aiki. Gwamnan Ahmed Aliyu na jihar Sokoto ya ce ya ji daɗin yadda masu kuɗi suka yi azumin watan Ramadana, inda ya bayyana cewa masu kuɗin sun yi taimaki al'umma wajen ganin cewa ciyarwa da kuma ba da taimako na musamman. Ya ce abu ne mai kyau masu halin cikin al'umma su dinga taimakawa talakawa kamar yadda aka yi a bana. Ya ga ƙoƙarin addinin, ya ga ƙoƙarin al'ummar musulmai, inda ya bayyana cewa a wannan azumin watan Ramadana sun nuna halayen ƙwarai da suka gani wajen ganin cewa an taimaki al'umma da dama. Malam Dikko Radda ya ce Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi addu'o'in da Katsinawa suka yi a watan Ramadana, inda ya bayyana cewa tsaro ya fara inganta a faɗin jihar baki ɗaya. Haka zalika ya bayyana cewa yanzu tsaro ya fara samuwa a jihar Katsina, kuma ya ƙara buƙatar al'ummar jihar Katsina baki ɗaya su ƙara ci gaba da dagewa da addu'a wajen ganin cewa an samu zaman lafiya mai ɗaurewa. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya ƙara yawan kwanakin hutun ƙaramar sallah a jihar Gombe baki ɗaya, inda ya bayyana cewa akwai hawa uku da ake yi na doki a faɗin jihar Gombe, akwai hawan gidan gwamnati da kuma na Tudun Wada, inda ya bayyana cewa al'umma dama na farin ciki ganin yadda aka gudanar da sallan cikin kwanciyar hankali, yayin da ya buƙaci al'ummar musulmai a ƙarasa bukukuwan sallan cikin ƙoshin lafiya, inda ya bayyana cewa jihar Gombe jiha ce wanda ake hawan doki har guda uku, ya kuma ƙara hutun ne ganin cewa an gama hawan dokin cikin ƙoshin lafiya. Babban kotun jiha ta soke rawanin babban basarake da gwamna ya naɗa, ta ce an saɓa doka wajen ɗora shi, inda aka bayyana cewa al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda kotun ta tsige rawanin sarkin da gwamnan PDP ya naɗa kuma gwamnan mai ci. Haka zalika sarkin ya bayyana cewa har yanzu yana nan daren damdam akan sarautarsa, inda ya kawo dalilai da dama. Sarkin Musulmi ya yi wa 'yan Najeriya nasiha kan muhimman abubuwa guda biyu bayan kammala sallar Idi a Sokoto ranar sallar Idi. Haka zalika Sarkin Musulman ya aike da saƙo mai mahimmanci bayan sallar Idin, inda ya bayyana wa al'umma cewa bai kamata suna zagin shugabanni ba, abin da ya kamata su mai da hankali akai shine addu'o'i, ganin cewa an samu zaman lafiya a Najeriya mai ɗorewa, inda ya bayyana cewa ko addinin Islama ya hana muzanta shugaba ko kuma zaginsa, inda ya bayyana cewa al'umma kawai abin da ya kamata su dage da yi shine addu'a, ganin cewa an samu zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin Najeriya da ma kewayenta baki ɗaya, inda ya ƙara da cewa al'ummar musulmai ya ji daɗin yadda suka gudanar da addu'o'i da kuma sallan Idi musamman ma a cikin watan Ramadana, inda ya ce addu'o'in da suke na ganin cewa Allah ya kawo zaman lafiya an fara samun sauƙi da kuma sauƙin hawan farashin kayan abinci a faɗin Najeriya baki ɗaya. An gano shahararren ɗan daudin nan Bobrisky a hannun EFCC, gemu ya fara fito masa. Hukumar EFCC mai hana yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annadi ta cafke Bobrisky ne a makon da ya gabata, sai dai wata mai amfani da kafafen sada zumunta ta ɗauki hotunansa da ke nuna gemunsa ya fara fita a hannun EFCC, inda aka bayyana cewa al'umma dama sun tofa albarkacin bakin su ganin yadda gemu ya fara tsirowa a hannun gemun Bobrisky ɗin a hannun EFCC. 'Yan daba sama da 50 ne ɗauke da muggan makamai suka yi yunƙurin kawo cikas yayin hawan sallah a jihar Kano. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cafke su tare da yin gargaɗi ga masu ɗaukar nauyinsu. Hukumar ta kuma tura saƙo mai mahimmanci ga 'yan siyasa. Haka zalika ta bayyana wa iyaye cewa su Ja kunnen 'ya'yansu ganin cewa hakan bai ƙara faruwa ba, inda ta buƙaci al'umma dama a jihar Kano su sa ido lunguna da saƙo ganin cewa dukkan inda suka ga ɓata gari su yi ƙoƙarin sanar da 'yan sanda nan take, inda aka bayyana cewa jami'an 'yan sanda na jihar Kano sun shirya tsaf domin ganin cewa sun ɗauki mataki ganin sun murƙushe 'yan daba a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Shahararren ɗan kasuwa Aliko Dangote ya faɗi hanyar daƙile tsadar kayayyaki a faɗin Najeriya. Dangote ya faɗi yadda yake sayar da litar baƙin mai cikin sauƙi idan aka kwatanta da baya. Attajirin ya yaba wa 'yan ƙasar kan haƙurinsu, inda ya ce akwai haske nan gaba, inda ya bayyana cewa al'umma dama su samu sauƙi a cikin faɗin Najeriya nan ba da jimawa ba, ganin yadda matatar man fetur ɗinsu za ta fara fitar da mai nan ba da jimawa ba, inda ya bayyana cewa da zarar an fitar da mai ɗin za a rage farashi, ganin cewa 'yan Najeriya sun samu gudanar da harkokinsu cikin sauƙi. 'Yan bindiga sun kai farmaki shingen binciken 'yan sanda da ke Abakaliki, jihar Ebonyi. A yayin farmakin sun kashe ɗan sanda ɗaya tare da ƙona mota da jami'an ke sintiri. Rundunar 'yan sanda ta yi martani kan wannan hari da matakin da za ta ɗauka nan gaba, inda ta bayyana cewa yanzu haka tana nan tana gudanar da bincike ganin cewa an zaƙulo ɓata garin duk inda suke a faɗin jihar baki ɗaya. 'Yan bindiga sun gamu da ɗimbin yawa sun sheƙe 'yan bindiga masu ɗimbin yawa sun sheƙa barzahu ranar ƙaramar sallah a Zamfara. Sojojin sama sun kai samame maɓoyar manyan 'yan bindigan guda uku a Zurmi, Gusau da Maradun. Kakakin sojojin saman Najeriya ya bayyana yadda jiragen yaƙi suka murƙushe 'yan bindigan, inda ya bayyana cewa suna ci gaba da samun nasara a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda, inda ya ƙara da cewa yanzu hakan nan a nan wayar sagu a cikin dajin Zamfara suna bin inda 'yan maɓoyan 'yan ta'addan suna far musu. Haka zalika ya ƙara da cewa al'umma dama su kula da irin ɓata gari da suke a cikin al'umma, su kula yanzu haka 'yan ta'adda sun bazama cikin al'umma ganin cewa daji ya musu zafi, inda ya ƙara da cewa suna nan suna samun nasara akan yaƙi da suke da 'yan ta'addan a faɗin jihar Zamfara baki ɗaya. 'Yan sanda sun gamu da tsautsayi yayin kama wani da ake nema ruwa a jallo a jihar Akwa Ibom, duk da cewa sun tsallake rijiya da baya, yanzu haka suna asibiti domin karɓar kulawa. Kwamishinan 'yan sanda na jihar ya bayyana cewa matasa sun far musu yayin da suka je kama wannan ɓata garin. Haka zalika ya bayyana cewa amma 'yan sandan za su ɗauki mataki ganin cewa yanzu haka ana gudanar da bincike ganin yadda abin ya faru a faɗin jihar baki ɗaya. Tsohon ministan kimiyya da fasaha a zamanin mulkin shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari ya rasu bayan doguwar jinya a Abuja. Ya nemi takarar kujerar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023 a APC. Ya sha ƙasa a hannun shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda aka bayyana cewa ya ɗan yi rashin lafiya kafin rasuwar nasa. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya faɗi yadda rabon hatsin gwamnati ga jihohi ya gudana, inda ya bayyana cewa yanzu haka an ba kowane jihohi kasansu, yan jihohi ne ya rage sanarwa al'ummar su. Haka zalika ya bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi hakan ne ganin cewa ana so a sauko da farashin kayan abinci a faɗin Najeriya. Fitattun 'yan ƙwallo Cristiano Ronaldo da Karim Benzema sun yi wa mabiyansu barka da sallah. Ƙwararrun 'yan wasan sun aika da saƙon ne a Twitter wanda ya jawo martani daga ɗumbin mutane. Ronaldo da Benzema na taka leda ne a ƙungiyoyi daban-daban da ke ƙasar Saudiyya. Haka zalika an bayyana cewa sun tura saƙon ta 'yan uwa musulmai murnar gudanar da bikin babban sallah. Gwamnatin ƙara ta ƙara karɓan buhunan masara da dawa da gero 12,058 daga gwamnatin tarayya. Ministan Tinubu zai ƙaddamar da rabon hatsin ne ga talakawa nan ba da daɗewa ba. Bugu da ƙari, an sake tura wa jihar Kwara da tallafin buhunan shinkafa sama da 8,000. Haka zalika an bayyana cewa za a ci gaba da rabon nan ba da jimawa ba a faɗin Najeriya baki ɗaya. Ƙungiyar matasan Arewa ta yi zazzafan martani ga Rabi'u Musa Kwankwaso kan cewa gwamnati ta gaza samar da tsaro a faɗin Najeriya. Martanin ƙungiyar ya zo ne a lokacin da sace-sacen mutane ya yawaita a arewacin Najeriya. Matasan sun kuma bayyana matakan da za su ɗauka matuƙar Kwankwaso bai kama bakinsa ba, inda suka bayyana cewa ko da shi na ɓarar da baka. Haka zalika sun bayyana cewa ya kamata ya lura da irin ci gaba da aka samu a yaƙin da ake da 'yan ta'adda a faɗin Najeriya.